Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, da Allah yau ayi haƙuri a cikin wannan fili namu na mu koyi ibada. A yau insha Allah subhanahu wata'ala zan ɗan sauka layi kaɗan, ina so zan ɗan yi wata magana ko wani tsokaci. Amma sunan wannan tsokacin nawa "Wanzami baya son jarfa". Wannan tsokaci ba zan yi shi akan kowa ba ne illa akan wani ɗan fim mai suna Adam A. Zango, wanda ya fito ya waɗansu maganganu dangane da abin da ya shafi iyalinsa. Ina so in ɗan haskaka wa 'yan uwa ɗalibai wani abu, sannan kuma a ƙarshe ina son yin da damar in masa nasiha. Ina fatan Allah ya shirya da mu baki ɗaya. Abu na farko, kamar yadda ya bayani da bakinsa cewar ya auri mata ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya har guda bakwai. Ya ce ita kanta wannan da yake tare da ita a kowane lokaci ƙila a iya jin sun rabu. To koma dai menene, muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓa abin da fi zama alkhairi. Kalma ta cewar wanzami baya son jarfa shine na fahimci meye dalilin da yasa ya ce wannan ma za su iya rabuwa da ita. A maganarsa na tsinto cewar waya ce take haɗa su, ma'ana dai akan abin da ya shafi social media, ma'ana tana wasu harkoki na social media da shi baya so. A matsayinsa na mijinta wanda yake kishinta, baya son ta zama sauran kamar sauran mata ballagazazzu, yana son ta zama nutsatsun mata a cikin gida. Sai dai kash ɗan uwa, yayin da kake ƙoƙarin killace taka a cikin gida, yayin da ka ɗauko 'yar wasu kake rawa da ita a cikin fina-finai, yayin da ka ɗauko ƙanwar wasu kake rawa da ita a cikin fina-finai, yayin da ka ɗauko uwar wasu kake yin fina-finai da ita, yayin da ka ɗauki yayar waɗansu kake tallata ta a duniya, yayin da kai kuma kake son ka killace taka. So a cikin maganganunka, a fahimta ta, kawo tatar da tunanin su mata abokan sana'arku, ma'ana kun yadda ku yi amfani da wasu a social media, ku yi rawa, ku yi duk abin da kuke so wanda ya saba shari'a ta musulunci, dan fim ɗin kanshi haramun ne, amma ba ku yadda na ku su fito social media ba. To wannan ƙalubale ne ga ku matan da suke ɗaukowa suna sawa a fim. Dama ni na tabbata ba za su yi da 'ya'yansu ba, ba za su yi da matansu ba. Dan fim kanwarsa in ya ga za ta shiga fim sai yana ta, dan ni ban taba ganin wani dan fim da aka ce gashi da shi da kanwarshi suna fim ba. Ma'ana shi dan fim ne, kanwarsa ya fim bace, amma ya ɗauko kanwar wasu, yar wasu, uwar waɗansu, kuma yana rawa da ita, yana waƙa da ita. To wannan shi ke nuna cewar mutanen nan su san abin da suke kai barna ce. Dama mu mun ce babu wani wa'azi da Qur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta yi ba, su duk abin da suke sunan shi barna, sunan shi badala. Abu na biyu, ya ce daga cikin masoyansa mata ne suka fi yawa. Idan ya ga dama, kamar yadda ya faɗa, akalla zai iya yin lalata da mace biyar a kullum ko a duk sati ne. Ya ce in ya ga dama dai zai iya amfani da mace guda biyar saboda yadda mata suke bin sa, suke kaunarsa. Amma yana fatan Allah ya kare shi daga zina. To mu muna maka addu'a Allah ya kare ka daga zina. So amma wannan ba abin alfahari ba ne, wannan abin kaito ne. Wannan shi yasa muke cewa ku ɗalibai 'yan islamiyya ku ƙaurace waɗannan mutane, ba alkhairi ba ne a gabansu. Wallahi su da kansu sun san abin da suke sana'antarwa haramun ne, haramun ne, haramun ne fim, haramun ne fim, haramun ne, wallahi haramun ne. Muharrami ƙaton ƙaton baligi da ƙatuwar baliga wadda ba su da alaƙa su haɗu a ɗaki ɗaya, su kwanta akan gado ɗaya suna fim da sunan mata da miji, yayin da kai ba za ka yi ɗauko ‘yarka a haka da ita ba, ko matarka ko ainihin mahaifiyarka ba za ka yi da ta yi fim ba. Ba wani ɗan fim da zai yi da mahaifiyarsa ta yi fim, billahi lazi. Ba wani ɗan fim da zai yi da ƙanwarsa ta zo ta yi fim. Amma suna ɗauko matan mutane, ko in ce 'ya'yan mutane, suna zuwa suna saka su a fina-finai. So wannan ya ishe ku izina, ku sauran mata 'yan fim. Dama amfani suke da ku. Namiji ɗaya sai ya zamani da mace 10. Daga sun ɗauko ku sun sa ku a fim ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, zuwa kin ɗan ci shekara 2 ko 3, kin shikenan kin zama kin yi expire, sai su ɗauko ta sabuwa gal, ke kuma sun gama da ke. Ƙarshe su daina miki hankali, ki fara fitowa a mamansu bayan da a budurwarsu kike fitowa. Ku yi hattara, ku je ku yi aure, ku rabu da waɗannan mutanen, shiriri ta ce a gabansu. Sannan nasiha ta zuwa gurinka, tsakanin da Allah, a maganganunka ka bani tausayi. So na fahimci kai kanka kana da ka sani na yadda ka tsinci kanka a ɗan fim. So idan Allah yana son mutum da rahama, idan yana kan kuskure yakan fahimci kuskure yake. Duk mutumin da zai rinka barna, ya rinka jin barna yake, to har yanzu akwai alamun alkhairi a tattare da shi. Ka yi ƙoƙari, har yanzu ƙofar tuba abu take. Wallahi yadda kake da gemu, ni da nake da gemun kaka, alhamdulillah, ga gemu dubus, kyanka malamin islamiyya, kyanka limamin masallaci, kana da siffa da karisma irin ya kamata a ce kai ne ladanin anguwarku. Kowa Ko ainihin limamin anguwarku ko malamin islamiyyar anguwarku, bisa siffa da ainihin a siga da Allah da halitta da Allah Maɗaukakin Sarki ya maka. Ka daina fim, ka ji tsoron Allah. Sannan sirrin ka da kai da iyalanka, ka daina fitowa social media kana yaɗa shi. Su ma sauran 'yan uwanka 'yan fim suna da irin waɗannan challenges ɗin a cikin gidajensu. Babu abin da haka ɗin zai haifar sai sharri, sai tsiya. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, idan baka tuba ka daina fim ba, kaga wannan rawar da kake da 'ya'yan mutane, da ƙannan mutane, da yayyin mutane, da iyayen waɗansu, wallahi haka za a waye gari kaga 'yarka wani ƙato na rawa da ita, a ɗauki 'yarka a tafi da ita location a yi sati ana shirye-shiryen fina-finai da ita. Kuma na san kai ba za ka yarda ba. Yanzu na san, na tabbata da Allah baka kiyaci 'yarka, 'ya'yanka sun zama manya-manyan malamai ba, mazan da matan gaba ɗaya ba kiyaci sun zama manya-manyan malamai ba. Kai kanka baka so su koyi sunna irin taka. Sannan idan ka ce baka son ta social media, baka ganin sunnar ka ta ɗabbaka kuwa? Saboda abin da yasa su sunnar ka ta ɗabbaka, duk mawaƙi ya kamata a ce matar ta zama mawaƙiya ne. Duk ɗan rawa ya kamata a ce matarsa ta zama 'yar rawa ne. Saboda haka in ta fito ta social media, ko ta yi rawa ko ta yi waƙa, ba ta yi laifi ba a ka'ida. In ma da wanda ta yi laifin, bai wuce Ubangiji ba, saboda ta saba Ubangiji. Amma kai bai kamata ka ce ta saba maka ba, saboda sana'a ka kenan. Idan kana kishinta, kai ma baka san tana kishin ka ba? Tana kishin ka, tana jin haushi da ganka kana rawa, kana waƙa da 'yan matan waɗansu, da matan waɗansu, ko 'ya'yan waɗansu, ko ƙannan waɗansu. Saboda haka in ta yi waƙa ko ta yi social media, duk ba ta yi laifi ba, sunnan mijinta ta ɗabbaka. Duk malami yana son matarsa ta zama malama ne. Duk mutumin kirki yana son matarsa ta zama mutumin kirki. To hakan nan kuma ya kamata ɗan fim matarsa ma ta zama 'yar fim ce. Kana fim tana fim, kana rawa tana rawa, kana waƙa tana waƙa. Ubangiji Allah ka shirya muku ganar da mu. Kuma ba mu ce mu ma tsarkakakku ba ne, mukan yi laifi, mukan yi daidai, mukan yi kuskure. Akan mana nasiha, akan faɗakar da mu, hatta a hanyoyin da muke bi na wa'azuzzuka mukan faɗi abin da yake ba daidai ba. Ka ga ɗalibai sun kira mu sun mana nasiha, ko malaman mu sun kira mu sun faɗi mana nasiha, ko kuma mu da kanmu mu gane abin da muka faɗa bai kamata a ce mun faɗe shi ba, saboda mu ba masu mai ba ne. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace, Allah ya ganar da mu. Amma ku masu kallo, ku gane mutanen nan su wane ne, ku ƙaurace musu kamar yadda muke faɗa. Billahi allazi la ilaha illa hu, ba muna da adawa da su don wani abu ba ne, sai dan abin da suke sunna ce ta shedan. Ba wani wa'azi da za su yi na Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ba. Muna da addinin Musulunci, addinin da Allah ya ce shi kaɗai ne addini. Inna dina indallah al-Islam. Addinin nan namu ya zo da Qur'ani, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Muna da annabi jama'a da yake karantar da mu, yake da cutar take haska mana, nan akwai rami, nan akwai kaza, nan akwai kaza. Muna roƙon Allah ka taimake mu, ka ganar da mu, ka ɗora mu akan tafarki na.